Soyayya wai don ku shaƙu. A'a jama'a, za ku shaƙe, bai halatta ba, in ma aure ko a bari. Yanzu wannan ɗabi'ar jama'a ta cewa ana soyayya tsakanin wance da wane, wannan ɗabi'ar jahiliya ce. In ka siffanta musulmi da ita baka kafirta shi ba, baka ce mishi ba ma guje ba, sai dai kana kwatanta shi da cewa ya ɗauki wata ɗabi'a ta jahiliya. Ita ce abin da muka yi ishara da annabi ya siffanta Abu Zarr da cewa wannan ainihin wato abu na jahiliya ne. Ina fata an gane. To wannan shine malamai suke kira kufrun duna kufrin, wato kafirci ne mutum ya aikata wanda bai kai a ce kafiri ne shi irin kafiri Fir'auna ba, amma ɗabi'a ce ta kafirci. Daga cikinsu akwai gori jama'a. Duk wanda ya gori ya ce, ah, yo lokacin da ka zo garin nan cirani ba ni ne da waƙa ɗaki ka sauka ba, yanzu gori ya to yanzu gori ɗabi'a ce ta jahiliya. To siffanta mutum da in yi gorin da zaka ce mai wannan ɗabi'ar jahiliya ce ba kafirta shi kai ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan sai mu sake komawa dangane da kukan mutuwa. Kukan mutuwa nau'i biyu ne. Mutumin da aka yi mai mutuwa yayi hawaye jama'a, wannan babu laifi, ko da hawayen ya ɗiga ƙasa babu komai. Amma mutumin da ya sa hannu a ka ya tsalle ya tuma ya faɗi, sannan ya surrender ka ce God why, why God, wannan imru'un fihi jahiliyatu. Wai Allah yake tambaya wai me yasa ya kashe wani? Wai Allah yake tambaya God why, what have I done to deserve this? Wai mene maka da na cancanta ka kashe uwata ko ubana? To wannan ɗabi'a ce ɗabi'a jahiliya, amma ba za a ce ya kafirta ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, saba wa jahiliya, saba wa jahiliya abu ne wanda yake wajibi, wajibin kuma matuƙa jama'a. Dukkan ɗabi'ar da aka ce jahiliya ce to lallai ka batta. Nassoshi sun zo masu ɗimbin yawa waɗanda za mu kawo wasu a yanzu, wasu kuma za mu ainihin jinkirta su sai can gaba. Amma daga ciki akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi daga sahabi Abdullahi dan Umar. Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala khaliful mushrikina. Manzo Allah ya ce ku saba wa arna, ahfu shawari, ku datse gashin baki, wa aufu al-lihi, gemu kuma ku bashi ya cika. Jama'a kun ji, manzo Allah ya ce ku datsa gashin baki. Gashin baki ba a aske shi, ba kuma a bare shi. Ba za ka ce to shikenan barin bar gashin bakin nan da in rinka barazana ba. To kai macuci ne, wa za ka yi barazana? Haka siddan ka babba gashin baki dan ka rinka barazana, kai macuci ne. In ba haka ba menene dalilin da za ka bari wai dan ka rinka barazana? Har ka ga mutum yana murza shi haka, yana murzawa, to wannan macuci ne jama'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, gashin baki datse shi ake. Sannan gemu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai ce ku bar gemu ba kawai, sai ce ku bar gemu ya sakata ya wala. A bar gemu ya zubo ya cika kundukuki, ya cika kumatu, ya cika ko'ina jama'a. Ku daina ƙurba gemu jama'a. Ƙurba gemu siffa ce irin ta miyagun sarakunan gargajiya da miyagun malaman bid'a. Aske gemu kuma ɗabi'a ce irin ɗabi'ar mushrikai arna. Don haka manzon Allah ya ce to ku bar gemu. Ahli sunnan Najeriya sun fara lalacewa yanzu aske gemu suke yi. Duk ahli sunnan da ya aske gemu jama'a ya zama munafiki, ya yi aikin munafunci. Ba dan komai ba saboda gemu farilla ne, wajibi ne a bar gemu. A sai mutum waye nuna ƙirjin shi ya ce wai annabi ya ce attaqawa hahuna, annabi ya ce attaqawa hahuna kuma ya ce a bar gemu. Dan haka attaqawa hahuna gaskiya ne, kuma gemu ma a bar shi daidai ne. Dan haka ku daina aske gemu jama'a, kuma ku daina kurba gemu, ku bar gemu ya sakata ya wala. Waɗannan tsofaffin da suke taruwa su ce ka aje gemu ka yi rashin kunya, yanzu sun ƙare a Najeriya, sun mutu.
Shekara 20 da ta wuce sun ƙare, mu ne muka yi fama da su da yanzu ba matashin da zai fama da irin wannan tsofaffin. Da mun aje mu za a je a tattaro maka tsofaffi guda bakwai. Su haɗu sai a samu wani munafiki sai fashe da kuka, wai ya shiga uku ya lalace, wai shi bai taɓa ganin irin wannan gemu ba wallahi, wai bai san abin da kake nufi ba. Sai haka suka yi mana, to duk sun mutu. Saboda haka yanzu baka da hujja in ma tsorata ka suke. Sannan yanzu babu budurwar da zaka je neman ta tace kana da gemu. In har ta ce kana da gemu, to dama bata halatta ma ka aure ta ba, fasika ce, rabu da ita. Bai halatta ka je auren yarinya ta ce maka gaskiya ni gemun nan naka ka ɗan rage shi da Allah, kai ka ɗan datse shi da Allah haka dai, kai abin ba ganin sarakunan Saudiya, ka ce sarakunan Saudiya ma sarakunan gargajiya ne. Daga cin manzon tsira annabi gemun shi jama'a har cibiya. Annabin yana itikafi jama'a saboda tsawon gemun shi, gemun yake miƙo wa Aisha ta windo tana taje mai, yana cikin masallaci tana cikin gida. Da haka matasa ku saki gemu, duk wanda ya tsorata ya ganka da gemu munafiki ne. Eh, munafiki ne, yana ganin ka in ya ce subhanallah, to munafiki ne ya bayyana. Ina fata an gane, he is exposed. Allah ya kiyaye. Sahabi Abu Umama, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ala mashikhatin min al-ansar bidin lihahu. Wata ran manzon Allah ya fito sai ya samu wasu dattawa cikin mutanen Madina, gemun su yayi fari kal furfura. Jama'a, manzon Allah yake duk wanda ya furfura a cikin musulunci to za ta zama mishi haske ranar alkiyama. Yasa in furfura ta fito maka haramun ne ka tsige ta, haramun ne kai mata bakin fenti, sai dai ka sa mata lalle ko za'afaran don ta zama ja, nan ma za ta ƙara tsorata arna da fasikai da munafukai. Amma kaga mutum ya sa madubi kullum yana ta cus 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 cus, iya biya ci cus gewa ya rasa yadda zai yi. Ko kuma kullum za ka gan shi ya je siyo bakin fenti na shafawa aka gyaggyara gyaggyara, ya uwar gida ya yi, ka shiga azaba, ka shiga wahala. Furfura a musulunci haske ce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake wanda bi ya furfura, ma'ana yayi shekarun da har furfura ta fito mishi, ya ce to za ta zama mai haske a ranar alkiyama sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi. Annabi ya ga waɗannan dattawa na Ansarawa suna da fararen gemu, wa qala sai ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku Ansarawa, hammiru, ku rinka sa jan lalle kuna rina furfura, wa saffiru, ku rinka sanya za'afaran yalo kuna ainihin kadawa kuna jikawa, wa khalifu ahlal kitabi, ku saba wa Ahlul kitabi. Wato furfuran ma idan ta fito, in ta mamaye gemunka gaba ɗaya ya zama fari kar, to a lokacin kuma sunna shine kakka bar shi fari kar ɗin. In ka bar gemun fari kar gaba ɗayan shi kuma ka dace da kiristoci ko kuma Yahuda ko kuma mushrikai. Wasu na tawili sai su ce ai na da ne, tunda na yanzu ma ba su barin gemun. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka samu jan lalle ko za'afaran sai ka jika shi, idan ya jiku ruwan sai ka bi ka shafa wa gemun ka, sai ka ga ya koma jajawur. Matukar ya zama fari kar, to abin da yake sunna shine a rina shi. Sai ce wa khalifu Ahlul kitabi, ku saba wa Ahlul kitabi. Zamu zo mu ji Ahlul kitabi suna daga cikin ahlul jahiliya. Qala sahabi Abu Umama ya ce fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, inna ahlal kitabi yatasarwaluna wa la ya'tazirun. To amma ya manzon Allah, ai kiristoci da Yahuda kuma suna sa wando, su kuma ba sa daura kwarjalle, to nan ma mu saba musu kenan, mu daina sa wando? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake tasarwalu, ku rinka sa wando, wattaziru, ku rinka sa gyauto, wa khalifu Ahlul kitabi, amma ku saba wa Ahlul kitabi. Duk wanda ya sa wando, wandon shi ya kai idan kafa, ya sa wando irin na kiristoci, gwamna gwalangwan ne manzon shi, shine abin koyin shi, ba manzon Allah ba.
Gwamna gwalangwan ko gwamna mai wandon ƙarfe, gwamna lugga shine ke sa wando ya taɓo can ko ya wuce. Jama'a kowa ya je dubi wandon shi. Duk wanda wandon shi ya kai idan ƙafa ko ya wuce, ya datse shi, kai ya nannaɗe shi. Shari'a ta hana kai sallah da nannaɗaɗɗen ƙafar wando ko hannun riga, an hana. Ba ka da wani zaɓi, iyakar zaɓin kenan kwaɗe. Mun ce tace addini ba ake ba, irin gurɓataccen addini ne da za a ce maka malamai sun yi hilafa, in ka ɗau wannan yayin ka ɗau wannan yayi, wannan munafukar fatawa ce. Ba wata hilafa, ɗaya wuta za ta, ɗaya aljanna za ta, ba hilafa. Jama'a ku ji wannan da kyau. Manzo Allah yake ku sa wando, amma ku saba Ahlul kitabi. Ku dubi yadda Kiristoci da Yahudawa suke sa wando jama'a. Wandunansu yana jan ƙasa, wandunansu yana sharan najasa. Ku saba. Na rantse da Allah jama'a, ran da na ji malaman izala suna sukar ɗagaggen wando, na rantse da Allah tun daga ran nan na fara kyamar mutanen nan. Malaman izala wallahi a gabana na ji a gaban Ka'aba jama'a suna sukar ɗagaggen wando. A Yola malamin izala ne na ƙasa gaba ɗaya ya kira ɗan shi ya ce ya ga wandon shi ɗagagge, yaya ba dai ka zama salaf ba. Malamin izala ne ya faɗa haka, wallahi tun daga ran nan na fara kyaman mutanen nan. Billahi lazi duk ɗan izalan da ya kyamaci ɗagaggen wando ya zama arne, mugun arne irin Bush. Ku gane wannan maganar aƙida ta ce wallahi, ba dan koyi ba, dan ɗan izala ba shi da dalilin da zai kyamaci ɗagaggen wando, dan wanda ya ɗage wandon ya ƙi shiga ƙungiyar shi kuma yana sunna, sai dan ya kafirce. Wallahi zunzurutun kafirci ne zai sa kana izala ka ce za ka yi gaba da ɗagaggen wando. Ga abin a hiya sunna ta ɗan Fodiyo, amma saboda wane ɗan ƙungiyar ne ɓangaren Kaduna, wane ya ma ƙi shiga ƙungiyar ya ce salaf. Na rantse da Allah jama'a akan ɗagaggen wando wannan malamin izala a Yola a Jimeta ya kori ɗan shi. Ya kori ɗan jama'a batatan, ya kori ɗan, yanzu ɗan baya tare da shi, kuma wai alamar wai da ya gane shi ne wai ya gan shi da ɗagaggen wando. Ku ji tsoron Allah, tsakaninmu da ku tsakanin su Jabiru ɗan Abdullahi ne da Reverend Fathers na Madina. Fada-fada na Kiristoci suke cewa su Jabiru ɗan Abdullahi lokacin su Jabiru suna arna, su ne ƙabilun Ausu da Khazraj. Ce musu suke, ya ku arna Ausu da Khazraj, annabin ƙarshen zamani ya kusa zuwa, za mu imani da shi, za mu haɗu da shi, za mu yi raga-raga da ku, za mu kashe ku irin kisan da Allah ya wa Adawa. Amma abun mamaki, da annabin ƙarshen zamanin ya zo sai ƙabilun Ausu da Khazraj, su ne su Jabiru da su Abu Qatada, sai suka yi imani da shi, su kuma sai suka kafirce. Sai Allah ya ji zafin wannan abu, ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Na rantse da Allah jama'a, na zo karanta ayan wallahi kamar in fashe da kuka, kuma wallahi ina takaicin bala'in da ƴan ƙungiyar izala suka samu kansu ne na ƙin sunna, dan sun yi rikici tsakaninsu da ƙin sunna, wai kawai dan mun yi musu laifi mun ce ba za mu shiga ƙungiyarsu ba. Jama'a babu abin da izala ta zo da shi wanda muka kafirce mishi. Mu Ahlus sunna ne 100%, amma wai laifin mu mun ki shiga ƙungiya. Wai isu isu kuma laifin wannan ya ce shi bai yarda da wannan shugabancin wannan ba, wannan bai yarda da shugabancin wannan ba. Waɗannan siyasoshi ne na jama'a, siyasa ce ta ƙungiyanci. Na shiga ƙungiyar ko ban shiga ba, ba da shi ake kafirta mutum ba. Na yi tsalle na da ɓangaren Kaduna koko na zama jantirman na tsaya a Jos, duk ɗaya ne. Ba nan ce matsalar ba, ina ce matsalar? Ita ce iza an karta ma huwa ma'lumun min ad-din bi-darura, in kai musun wani abu wanda ya tabbata addini. Misali jama'a, duk ɗan izalan da ya ce laya gaskiya ce, ƙarya ne, arne ne, ya yi ridda.
Domin ma'lumun min ad-din daruratan, laya kafirci ce bi ijma'il ulama. Laya kafirci ce. Ba inda zaka bi ka halatta laya, ba ka da wani khilafa da zaka ce mana an yi saɓani, ƙarya ne. Ba wani hadisin Aisha, ba wani hadisi daga Amr ibn al-As, duk ƙarya ne, hayaniya ce. Magana kwa ɗaya ce, manzo Allah ya ce laya kafirci ce, ya karfata wa kenan, ba ta biyu. Duk mutumin da ya ce haka, to ƴan Jos ɗin nan ba su ce haka ba, ƴan Kaduna nan ba su ce ba, rikicin ku ne na siyasa. Mu kuma da muka taso, wasu mu suna cikin ƙungiyar, wasu mu ba cikin ƙungiyar suke ba. Amma dai abin dube shine, shin mun tsaya a sunna ko mun yi musun sunna? Mun yi musun sunna ba mun yi musun sunna ba? A'a, ba mu yi musun sunna ba, mun ce sunna gaskiya ce. Mun yadda mu bi ku sallah, mun yadda ku ƴan uwanmu ne, mu danganta kanmu gare ku, mu danganta ku da mu. Wannan laifin yasa to duk abin da muka ce mun yadda da shi sai izala ta ce ƙarya ne. To ba yi mana laifin ne ridda ba, amma ƙaryata abin da ya tabbata a addini. Wallahi kana zagin mai ɗagaggen wando ka zama arne. Ba ka da hujja, baƙin arne, baƙi fitik. Ba ka da bambanci da duk wani arne da kace kafiri ne, kai ma shi ne. Dan wallahi ba fatawa ba ce, kawai son zuciya ce, ridda ce kai. Ka ga mutum yana karantar da qabdu shekara 20 da ta wuce, yana yawo masallaci masallaci yana nuna matasa ana rikici da shi ga yadda za a qabdu. Yanzu kawai saboda iskanci da shigantaka sai ga yayi haka. Wallahi ƙarya ne, ba da sallah, wallahi kar ka bi shi sallah, munafiki ne. Amma inda tun farko shi yana cewa shi maliki ne haka zai sallah shi, in muka zo sai mu bi shi sallah, mu ce musulmi ne sai dai yana cikin kuskure. Amma ya san abin shine walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum. Abin da suka yadda da shi ne aka zo musu da shi. Kiristocin nan da Yahudawa jama'a, abin da suka sani sun san manzon Allah, sun san littafi, sun san komi nashi. Da ya zo kuma bai ce su ƙarya ba ne, ya gaskata su. To ku auna abin da nake aunawa jama'a. Ba abin da izala ta zo da shi wanda fa muka ce ƙarya ne, cewa muka dai mu ba za mu shiga ba. Ƴan uwanmu su Ja'far Mahmud Adam kuma Allah ya ji kansu da suke cikin izala su kuma suka ce sun fita, amma fa su ba su ce ƙarya ba ne. Da haka duk matsalar siyasa ce, to wai dalilin wannan sai a ce to a tashi a yi faɗa da sunna. Da haka wai sai a ce wai duk wanda ka ga ya aje gemu da yawa, to wallahi ba Ahlus sunna ba ne, wallahi ƙarya kake. Ka zama fir'auna. Ka zagi gemu dan an aje shi da yawa, wai sai an aje irin na yan ɗariƙa ɗan kut haka ganin wata ranar fari, wallahi ƙarya ne, munafunci ne. Gemu sakin shi ake yi. Ku ji abin da aya take cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, manzon ya zo yana gaskata abin da ke tare da su. Wa kanu min qablu, kafin zuwan manzon fa yastaftihuna ala allazina kafaru, su suke addu'a ga arna suna cewa arna za mu kashe ku, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, har ma addu'a suke suna Allah ka taimake mu, manzon nan ya marmaza ya zo mu kashe waɗannan arnan. Kanu min qablu yastaftihuna ala allazina kafaru. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, abin da suka sani da ya zo musu kafaru bi, sai suka kafirce mai, sai ce fala'anatullahi alaman alal kafirin, ya ce Allah ya tsine wa arna albarka. Hawa mimbari ake ana wa'azi ana cewa mun hangi wasu yara ‘yan ƙanana suna nan in suka taso karatun ƙur'ani da sunna, don haka malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, wasu matasa za su taso suna nan. Ku kuke faɗin haka da kuma matasan suka taso suka ce ga sunna, sai kuma kuka ce ƙarya ne, fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya tsine muku albarka. Kuna faɗa da addinin Allah. Wannan irin sharrin da suka ɗauko jama'a shi ya kawo ‘yan bid'a suka yi ƙarfi a Najeriya. Ahlus sunna ya koma yana sukar sunna.
Wallahi shi ya ƙarfafi 'yan bidiya a Najeriya, saboda an samu ɓaraka. Bare na sukaka kuma naka na sukaka. Me laifin da kai mishi? Wai tun da dai baka zo ka shiga ƙungiyar shi ba, to kuma in ka zo ka shiga ƙungiyar, ka shiga ɓangaren wannan, sai wance ce to har yanzu dai kana nan kayan ridda. In ka ce to na tuba, la ilaha illallah taka, na dawo, sai wance ce to kayan ridda. To wace za ka shiga? Which one we go dey? Which one we go enter? Ya jama'a, ku ji tsoron Allah. Manzon Allah yake ku sa wando, ku sanya kwarjalle, amma ku saba wa ahlul kitabi. Saboda kan kun sa wando jama'a, ku rinka ɗage shi. Duk wanda yake da ɗa in ya gan shi da ɗagaggen wando, wato da yankakken da dogon wando, ya wuce tsarin shari'a, ya mai wa'azi. In ya ƙi, ya kwashe wandunan duk ya kai wa tela, a je a datse su. Ni ne fatawa. Mun fahimci wannan da kyau? Duk matar da take da miji, in ta gan shi wandon shi na jan ƙasa, ta ce mishi mai gida e, ya wuce shari'a, ya wuce shari'a, ta yi bayani, ta sa mai ƙasar ya ji, in ya ƙi ta kwasa ta kai tela a datse su. Ba abin da zai kashe aure. Shari'ar musulunci ce. Manzo Allah ya ce Allah ya ji kanki ma in kina bacci kika tashi zaki sallar dare, ki tashe shi, in ya ki tashi ki yayyafa mai ruwa, ki yayyafa mai ruwa, balle kin datsa wando, wanda ya zama siffa wandunan yan aljanna. Saboda haka jama'a, ku daina jan wandonku, ya saba ma sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ci gaba da cewa qala fa qulna ya rasulullah inna ahlal kitabi yatakhaffafun. Yace Ahlul kitabi to ai suna sa huffi, suna sa takalmi cover shoes, wala yanta'iluna, ba sa sa slippers, ba sa sa sandal. Qala rasulullahi fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fatakhaffafu. Manzo Allah ya ce ku sa takalmi kafa ciki, wanta'ilu, ku sa sandal, ku sanya ainihin wato slippers, amma wa khalifu Ahlul kitabi, ku saba wa arna. Da kan ka tashi sa cover shoes, idan ka gane Ahlul kitabi suna sa iri kaza wanda da an ganka da shi za a identifying ka a Kirista ko Yahudu, ka sa irin wannan sai ka saba musu. In ka tashi sa slipper, in ka gano slipper nan in ka sa shi zai fassaru cewa irin nasu ne ko sandal ɗin, to sai ka canza, sai ka sa wanda ba irin nasu ba. Domin akwai suturar da da ka sa ka yi identifying kanka da nau'in mutane, don annabi ya ce a guje su, to ka guji wannan sutura. Qala fa qulna ya rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, inna ahlal kitabi yaqussuna asaninahum. To ai kiristoci da Yahuda suna datse gemu, wa yuwaffiruna sibalahum, kuma suna barin gashin baki. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce qussu sibalakum, ku datsa gashin bakin ku, wa waffiru asaninakum, sannan kuma ku mun ku ya sakata ya wala, wa khalifu Ahlul kitabi. Manzo Allah ya ce ku saba Ahlul kitabi. Jama'a kuna jifa, ku saba Ahlul kitabi. Jama'ar musulmi, ku bar gemu kuma ku ɗabi'antu da ɗabi'un gemu. Duk wanda ya muku izgilanci akan gemu, ku karanta mishi Nurul Albabi. Nurul Albabi nan ba shi aka rinka karanta ana jibgawa 'yan ɗariƙa ba. A bankara nasir Nurul Albabi a ce to kai kayan ridda. Wannan Nurul Albabin shi ma karanta mai, yana izgilanci ga mai hijabi ko niƙabi. Za ka samu wani tsohon fir'auna a Kaduna ya taho rediyon Nagarta, ya zo yana zagin hijabi da niƙabi. Wallahi wannan baƙin arne ne, baƙin arne ne zunzurutu. Ku daina zuwa kuna bin shi sallah, wai yana limanci, wai shi Ahlus sunna, wallahi arne ne, ya kafirta. Duk mutumin da ya zagi hijabi ko niƙabi, wallahi yayi ridda. Ku karanta Nurul Albabi din Shehu Dan Fodiyo. Wannan Nurul Albabin shine aka yi ta karanta ana dankara 'yan ɗariƙa, tunda sun dawo su ma Nurul Albabi ya ci su, kuma sai ku yi a hankali. Jama'ar musulmi, mas'ala dangane da addinin musulunci ba dimokuraɗiyya ba ce, Kawai mutum ya ɓata maka rai, sai ka ɗauko littafi sai ka ce ai gashi an yi magana shi. Sa nake Nurul Albabin aka ɗauko da wani arne ya zo nan ya ce zai yi magana da maciji a nan wajen gadar Kubani, yau wajen shekara 20 da aka fito Rediyo Najeriya Kaduna da Nurul Albabin aka kafirta shi, da Nurul Albabin aka kafirta shi. To kuma yau wannan mai maganar kuma sai ya zo ya ɗauko wata magana shi ma sai karyata ta, ya zagi mai gemu, ya zagi mai ɗagaggen wando. Jama'ar musulmi, da wanne za a ji ne? Arnan Jos sun yi mana wannan waƙa, sun yi waƙa sun ce mai gemu gemun bunsuru, arnan Jos. Saurari lacca ta wadda zan yi da na sa mata Arnan Arewa, ina da lacca ta musamman da zan yi akan wannan insha Allah. Za ku ji zan kasa ɗin ‘yan mata aka tara, ‘yan shantu, ‘yan ƙwaya, suna mai gemu gemun bunsuru. Kuma sai zama a wannan garin Jos ɗin kuma ga wani babban malami da ke cewa shi Ahlus sunna ne, shi ma yana zagin mai gemu. Allah, wannan ridda ce, ya zama ɗan ƙwaya shi ma. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce khaliful Yahuda, ku saba Yahudawa, fa innahum la yusalluna fi ni'alihi. Yahudawa ba sa sallah da takalmi, wala khifafahum, ba sa sallah da takalmin su, sandal ko slippers ko bashoes. Manzo Allah ya ce ku saba musu, ko ku rinka yin sallah da ainihin takalmi. Jama'ar musulmi, hani game da kwaikwayon mutanen jahiliya bai takaitu game da tufafi ba kawai, ya bi hatta wajen ilimi irin nasu, hatta irin hanyoyin da suke bi suke kare kansu da hujja. Abin da nake ishara a nan shine philosophy. Jama'a, musulunci yana kyamar falsafa, domin falsafan nan mutanen Greek ne suka ƙirƙiro wata hanya wadda za su iya kare kansu da hujjoji, amma suka ce ba irin hujjojin annabawa ba. Domin annabawa in sun tashi, in suka faɗi magana sai su ce Allah ya ce, ko? Philosophers ko sai suka ce a'a, sai dai ka yi tunani ka ce to ai kaza da ka faɗa, to wannan abin ai in an bi shi to sakamakon shi kaza za ta faru, to in ko aka bi wannan abin wannan abin ya faru, to kuma ga abin da zai biyo baya. Wai wannan wai suna kiran shi hikima. Wannan ɓata ce jama'a. Ku karanta kitabu Safadiyya, ku karanta ainihin kitabun Nubuwa, waɗannan littafai duk na Ibnu Taymiyya ne. To kwaikwayon Yahudu da Nasara da mushrikai jama'a, hatta cacar kwai da musulmi suke yi jahiliya ce jama'a, cacar kwai jahiliya suke cacar kwai. Ku karanta littafin Iqtida'u Siratal Mustaqim Mukhalafat Ashabil Jahim. A cikin wannan littafin malamin ya faɗi cewa mutanen jahiliya daga cikin Nasara, Kiristoci, su ne suka kawo cacar kwai. Don haka cacar kwai jama'a haramun ce. Buga ludo, ludo da dara da ƙwado, duk wannan ɗabi'ar jahiliya ce. Don haka ɗabi'un jahiliya sun shigo cikin harkoki hatta na rayuwar nishaɗi da ake kira entertainment. Kun gane wannan da kyau jama'a? Misali, a jahiliya in aka zo ɗaurin aure, sai a samu wani sai ya miƙe. In ya miƙe sai ya bi gidansu, wato su da za su ba da ‘ya, ya nuna ‘yarsu mai asali ce, ‘yarsu mai kaza ce, ya yi wa manya-manyan maguzawan gidansu kirari. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a aure sai ya kawo innal hamdalillah. Don haka auren musulunci in aka zo za a ɗaura shi jama'a, ana ɗaura shi da innal hamdalillah. Liman ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Ayi kirari ga Allah, a yabi Allah, sannan a yau manzon tsira salati, sannan sai a ɗaura aure. Daga cikin ɗaurin auren jahiliya wanda ya zo wa musulmi a yanzu jama'a shine ɗaurin aure irin na Kiristoci. Yanzu musulmi suna ɗaurin aure da yawa daga cikinsu irin ɗaurin auren Kiristoci. Galibin musulmi yanzu ba sa ɗaura aure sai ranar Asabar da Lahadi. Wannan kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne jama'a. Ana sa maka ɗaurin aure ran Asabar ko ran Lahadi sai ka ce a ku sa shi Juma'a ko Alhamis.
Sashi Laraba ko ranar Litinin. Maka ce yo ai ma'aikata, sai ka ce a to wanda ya samu zuwa ya zo, wanda bai samu zuwa ba fa shikenan. Ɗaurin aure ai ba siyasa ba ce, balle a ce sai an tara mutane 1000. Maka sallah azhar ku ɗaura mana aure. Ƙayyade ɗaurin aure da ranar Asabar ko ranar Lahadi kaɗai da hujjar cewa wai wannan ranar ce kowa yake gida. Jama'a, wannan kwaikwayon jahiliya ce, jahiliyatul ula, ba ma gujiyar jahiliya. Don haka kaga ashe in ka je neman auren sai ka bayyana musu kai mai tsaurin ra'ayi ne. In an zo sa ɗaurin aure ran Asabar, a babanta ma'aikacin gwamnati ne, a ce to mu ba a ɗaura mana aure ran Asabar. Ce to mu kuma ran Asabar za mu sai ka ce to na haƙura. Yau ga 'yan matan nan birjik, ga su nan birjik, duk irin wanda kake so suna nan da yawa, duka suna nan da yawa. Yanzu Allah ya faɗa kuma ta faru. Sun fi mu yawa yanzu, in thousands and millions, sun fi mu yawa yanzu. Har tallansu ake a intanet, zawaji.com, sai wadda ka zaɓa. Na fata an gane. Idan kun gane wannan jama'a, saka rana irin ranar Kiristoci a ɗaurin aure kwaikwayon Kiristoci da Yahudu ne, ina kuma a ce za a ɗaura aure ga liman, ga mai karɓar aure, ita kuma sai ta sawo zulumbuwar riga white gown irin ta Kiristoci, ta zo ta zauna a wurin, shi ma ya zo ya zauna a wurin, a ɗaura musu aure suna zaune, sannan sai kama bakinta sai kisin ɗinta a gaban liman. Allah wadaran waɗannan angwaye. A gaban liman ya kisin ɗinta, wannan bunsuru ne, bai da kunya. Jama'a mu ji wannan da kyau. Sannan wai a zo a yanka cake, yanka cake ɗabi'a arna ce jama'a. Wedding cake ne ko kuwa birthday cake ne, wannan ɗabi'a ce ɗabi'ar jahiliyatul ula. Ku kiyaye waɗannan abubuwa jama'a. Mother's night, Daddy's night, Luncheon's night, duk waɗannan ɗabi'a ce ta jahiliyatul ula. A ce wai tunda za ka aure ta, ‘yar boko ce, ma'aikaciyar gwamnati ce, kanta ya waye, wai za a zo za a yi wani wai Mother's night, za a je a tara tsofaffin iyayenta, za su haɗu wani dare za su yi rawa. Wai Mother's night, ma babu Mother's night a musulunci. It is only Jahiliyah's night. Sannan wai za a ce wai Daddy's night, wai za a je a tattaro ubanta da uban da ƙannan uban da abokan za su tattaru. Wannan ya tashi ya ɗauki lasifika ya magana, wannan ya tashi ya ɗauki lasifika, a ɗan shati kuma a ɗan sha kaza, a ɗan yi rawa haka, kun zama kiristoci. Wannan jahiliya ce, ku batta. A ‘yan mata za su je su taru a hotel, za a je a yi luncheon. Wallahi wannan duk ɗabi'a ce ta jahiliya. Kaga aure kana so ya a sa sadaki a ɗaura aure. Ana ɗaura aure su kawo maka mataka ko ka zo ka ɗauki abarka. Shine musulunci. Amma a'a, za a tafi kai amarya, za a tafi kai amarya, eh, da haka za a zo da motoci guda 10, za a ɗibi amarya, za a ɗibi ƙawayen amarya. Wannan ɗabi'ar jahiliya, jahiliyatul ula. Abinda sunna ta nuna, ko ka zo ka ɗauki matarka ko babanta ya kawo maka ita, ko kuma a samu wasu dattawa su zo mata guda biyu su kawo maka ita. Amma ce a je a ɗibo mata 70 su taho, don haka Malam Musa sahabi ba ni aran mota, Malam Sani ba ni aran mota, Malam Wani ba ni aran mota, motoci 30 za a ɗibi amarya. Wannan ɗabi'a ce jahiliya jama'a. Mu kuma mun fi ƙarfin mai kwaikwayon jahiliya, musulunci muke yi. Waɗannan ɗabi'un jama'a, don ku gane idda jahiliya ta shishigi mutane, kuma sai an yi taka tsantsan. Jama'a, a talabijin ake nuna ‘yan matan musulmi, ‘yan matan musulmi an ɗaura mata aure ta sa wedding gown, Riga fara zulumbuwa ta kiristoci, ta arna ‘yan mishan, ‘yar musulmi, kuma limamin musulmi wai ya zo gurin, wai sai a ce wai larura ce, a wai mun je za mu ɗan yi musu nasiha sa gyara, ka zama munafiki, ƙarya ne, ka tashi ka bar gurin. Al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba da isnadi sahihi ya ruwaito cikin Kitabul Musannaf. Abdullahi dan Umar zai wa ɗan shi aure, aka kira manyan dattawa su Abu Ayyub al-Ansari, su ne manyan malamai abokan uban miji. Aka sa mata suka fita daga gidan aka zauna, maza za a yi walima. Da wannan babban malami ya shigo sai ya ce bari mu ɗan leƙa ɗakin amaryar ɗan namu mu gaya aka yi. Sai je an samu dadduma an shimfiɗa a bango. Sai kira Abdullahi dan Umar ya ce kaga abin da ya faru. Dadduma a bango? Yace manzon Allah ya hana. Sai ce wallahi mata ne, mata sun rinjaye mu. To abin larura. Abu Ayyuba ya ce ko mata za su rinjaye wani namiji, taɓa tunanin mata za su rinjaye ka ba. Yace dan haka auren ba zan zauna ba, walima ba zan ci ba, sai ya fita. Haka malaman sunna suke, wannan shine tsaurin ra'ayi mai kyau. Na fata an gane. Ka gayyace mu ɗaurin aure, a zo a samu wani fitsararre ya ce Fatiha da Salatul Fati, za mu miƙe, za mu ce a mu ba maguzawa ba ne, ba a Salatul Fati inda muke, Allah ka daga was za mu tashi. Wallah ba ma jin kunya wani arne a duniya. Muna wurin ai Salatul Fati a ƙarya ne, ba larurar da ta halatta mana haka a duniya, wallahi za mu miƙe. Ko sarkin musulmi ne a wurin, za mu ce wallahi wannan karatun arna ne, mu ba a yin shi muna wurin. Ai inna alhamdulillah. Da haka malaman Ahlus sunna ku daina zuwa ɗaurin aure ana Salatul Fati a wurin. Ku daina zuwa ku zauna ɗaurin aure ana buga ganga. Kuna zuwa ku ce to a tsaya ba a buga ganga nan. A ce me yasa? A ce a ina nan ba a buga ganga, ba shedani a nan. Tsaye da shi. Wani uban abokinmu ya rasu za a naɗa shi sarauta. Muka jira wurin aka ce ta mai ganga ganga dole ta tsaya. Sai ya aka ce ina ganga ba za ta bugu ba. Wani tsoho ya tashi yana faɗa aka ce ina su Albani sun zo ba za a buga ganga ba, ya ce a kai shi ya zo ya tuba wurina don Allah a taimake shi a buga ganga. Ya kusa mutuwa. In aka naɗa sarki ba a buga ganga ba. Ce na ga sarkin da ba ganga, ya ce rayuwa ta ta lalace. Na ce wallahi baba sai dai ta lalace, amma wallahi ba za a buga ba. Ice ala gafata malam ka taimake na ce wallahi baba ƙarya kace ba za a taimake ka. Sam ba za a buga ganga ba. Wai roƙo yake a ɗan bari a buga ganga dai ya mutu dai akan jahiliyar shi ta farko, ya ga sarkin ƙarshe an buga. Na ce wallahi ƙarya kake, gidan ya dawo hannunmu ai kun ƙare. Yace sai dai ko ka bi mu ko kuma kai gudun hijira, ka zama shahidin ganga, ka je can ka mutu. Sam ba ragayya jama'a, wallahi mu ɗan tsaurin ra'ayin addini duk wanda zai hudda da mu haka muke, ba mu da sassauci ko misƙala zarratin. Kaga mun sassauta to aya ta ce a sassauta ko hadisi, amma ba haka ba dama ko siyayya za mu yi mu yan tsaurin ra'ayi ne, in mu'amala ce yan tsaurin ra'ayi ne, yan gani kashenin addini ne, ko a yi ko a mutu, amma ba fatawa ta uku. Ya jama'ar musulmi, ku duba yadda kiristocin duniya suka buɗe ƙarya da ƙari a cikin addini. Duk kiristocin Najeriya yanzu sun bi ma'aikatan Najeriya sun gina coci. Har makarantar firamare nan ka da samu naka za ka ga 'ya'yan musulmi ne suke tara kuɗi za su gina masallaci. Kiristoci ma sai suka zo suka gina coci. Idan ka shiga presidency na Abuja za a kira sallah azhar, za a yi sallah azhar, wai kiristoci ma sai su tashi sai su fita, wai su ma za su je addu'a. Akwai wannan a cikin addinin Kirista ne? Babu. Shekara 20 da ta wuce kiristocin Najeriya ba sa haka. Amma wai a'a tunda musulmi na yi, su ma suna yi. To in haka ne mu ma ranar Alhamis da Juma'a sai mu ki zuwa aiki. A sai a ce ai mai Ishmawu ya ce bai halatta ba, to mai maka fassara wata ran. Mu wuce yanzu ba wannan ta dame mu ba. Amma menene matsalar?
Kiristocin Najeriya ba sa jin kunyar bayyana addininsu, hatta ƙaryar da suke a cikin addini. Jama'a, babu inda aka ce Kiristan Najeriya ya je aikin hajji. Duk Kiristan Najeriya da ya rubuta Joshua Jacob JP, ƙarya yake, ba wani JP a Christianity. Wai Jerusalem pilgrimage, wai shi ma alhajin Jerusalem ne, shine ma'anar JP. Sai ga Kirista ya sa JP a ƙarƙashin suna, wai shi ma wai alhajin Kirista ne, wai ya je Jerusalem. A ina aka faɗi a Bible? Amma wai Kiristocin Najeriya sun ƙirƙiro haka ne don me? Su siyasanci ibadar mu ta zuwa aikin hajji. Kuma gwamnatin Najeriya ta ɗaure musu gindi. Kiristocin Najeriya sun bi duk ma'aikatu, ƙananan hukumomi da na jiha da na tarayya, sun gina 'yan ɗakunan coci-coci, wai da nufin cewa wannan musulmi na fita zai tafi sallah, wai su ma sai su fita, sai za su ainihin shiga su ma su yi addu'a. Tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame, da suka zo wurin shi suka ce ba su kujeru za su tafi Jerusalem, ya ce a'a, ba inda aka faɗa haka a Kiristanci. Ya ce mu ne malaman da muke muku wa'azi kuma ƙarya muke yi, ba mu da dalili, don haka ba zan ba ku ba. Ku zo dai ba ku kwangila ku je ku yi abinci ku gyara gidajenku da motoci, amma magana in ba ku kujera ku je Jerusalem, ya ce ƙarya ne, ba inda littafi mai tsarki ya ce. Ya ce amma su musulmi nasu ne ya ce ai haka. Shi yasa Kiristocin Adamawa da Taraba ba wanda suke tsinewa albarka irin Jolly Nyame, har zuwa yanzu zagin shi suke yi, saboda me? Dan ya faɗa musu gaskiya. To maganar da nake so in gine a kai ita ce, Kiristoci ba sa jin shakka tsaurin addini, ba sa jin shakka bayyana addininsu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, amma musulmi sai rinka jin kunya. Shehun Borno ne bayi da lafiya na Maiduguri fa, aka ce musulmi su je su yi addu'a. Ya ga aka ɗibo wasu dukunkunannun malamai irin na ɗariƙa nan haka. Suka to haka suka ɗan yi wani suka ɗan lallaba suka durƙusa suka fice, shi kenan. Kamar ma ba a ji sun zo ba. Kiristoci suka taho malam suka yi fareti a fada tukuna gaba ɗaya. Sai aka samu wani ya taho malam yana yin wani tuntsira gudi-gudi, yana hallelujah, yana juyawa, duka sai hargitsa fadar. Sai Shehun Borno sai miƙe, sai ji ya ma warke. Sai aka ce ka gani, daga waɗancan sun zo sun yi, shehu ko daga kanshi bai iya yi ba. Amma waɗannan sun zo, kaga yanzu don sun zo duk sun hargitsa wurin, sun bayyana addininsu. Madadin aje a ɗibo malamai irin su Modu Mustapha, irin su Ali Mustapha masu rai da dattijan sunna, aje a ɗibo su su zo su ɗaga hannu su yi wa shehu addu'a. Sai aka je aka ɗibo su mutsuttsukakku, suka zo sai suka ba wanda ma ya san sun shigo, hafa da ma ba su san sun shigo ba. Sai aka zo kuma sai aka zo aka ɗibo waɗannan, suka zo suka yi ta hallelujah. Addu'ar da ake wa mara lafiya ta sunna tana da alaƙa da lafiyar shi da warkewar shi da psychology shi, tunanin shi. Don haka manzon tsira ya ce in ka je gaida mara lafiya, addu'ar da za ka yi mai ita ce me? Wace addu'a za ka yi mishi ko ba ku sani ba? As'alullah al'azim rabbal arsh al'azim an yashfi. Kafa bakwai. Ka samu mara lafiya ka zauna gaban shi ka ɗaga murya kai mishi wannan addu'a, sai ga ya fara buɗe ido. Amma irin wannan na ɗariƙa haka haka duk ba a san ma me suka ce, yawo yana ƙarni, ba irin shi ake so ba. Ina fata an gane. So da haka idan kun gane wannan da kyau jama'a, Kiristoci ba sa jin shakka bayyana addininsu, ‘yan bid'a ba sa jin shakka bayyana addininsu. Dan me za mu ji tsoron bayyana addininmu? Mu gaya kowa addininmu, wanda ya ga zai biya bi, wanda ya ga ba zai bi ba ya kauce, a haɗu a lahira. Amma wani dalili ne zai sa a ce wai a shi ke, wai har yaushe, har yaushe jama'a? Da haka jama'a, ku saba wa Kiristoci da Yahudawa, ku saba musu a cikin ɗabi'u, ku saba musu a cikin addininsu, ku saba musu a cikin gudanar da rayuwarku. Yahudawa jama'a, idan mace tana haila sai a fitar da ita daga gida. Kiristoci idan mace na haila sai su sadu da ita, da manzon Allah ya zo sai ya kirkiro da hanya ta uku da wahayin Allah. Shine ba za a kore ta daga gidan ba, In ta dafa abinci za a ci, za a zauna shimfiɗa guda a ci abinci da ita, za a kwanta cikin mayafi ɗaya da ita, amma ba za a sadu da ita ba. Sai zan ya saba wa Yahudawa, Yahudawa suna kyamar mace mai haila, sai ma a fitar da ita daga gidan. Kiristoci kuma su gwamutsu su sadu da ita tana hailar haka. Da manzo Allah ya zo sai kawo hanya ta uku, ba a jefar da ita ba, ba a kuma sadu da ita ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake. Ya jama'ar musulmi, aiki irin aikin jahiliya shari'ar musulunci ta kyamace shi. Ku ji inda wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama annabi yake cewa abghadun nasi ila Allah salasa, mutane uku Allah ya fi fushi da su fiye da kowa. Mulhidun fil haram, mutumin da ya je yana ilhadi yana laifi a cikin haramin Allah. Yawancin ku na yo muku text cikin watan azumi irin ilhadin da 'yan shi'a suke a cikin haramin Allah, Makka da Madina, da dan kar su bar musulmi su zauna lafiya, kar su yadda musulmi su haɗa kai a ga musulmi da su shiga iri ɗaya. 'Yan shi'a sai su je su sawo kot irin na arna, baƙaƙen kot, su sawo da wanduna irin na arna, su aske gemu, da ka gansu kaga Yahudawa tsaf. Sai su taho ana kiran sallah a masallacin Ka'aba ko masallacin Annabi, sadda musulmi za su ɗau dabino su sha ruwa, sai kaga duk 'yan shi'a sun miƙe suna sallar nafila a lokacin. Saboda mai cikin aƙidar su shine dole ɗan shi'a ya saba wa musulmi. Musulmi ne a Ka'aba ga sunan gaba ɗaya sun zauna za su sha ruwa, ana cewa Allahu Akbar, sai ga duk 'yan shi'a sun miƙe arna sun tashi haka, wai za su yi sallah, wai kadda su tafi tare da musulmi. Ya jama'ar musulmi, wannan irin ilhadi a cikin haramin Allah har ina a Ka'aba. Sannan kun manta shekarar da 'yan shi'a suka je suka tada tarzoma, suka rinka kashe bayin Allah a cikin haramin Allah a cikin Makka. Mulhidun fil haram, mutumin da Allah ya fi jin haushin shi fiye da kowa shine mutumin da yake ta'addanci, yake saba ma Allah a cikin harami. ‘Yan uwan mu Hausawa tukari da suka je suka tare a Makka suna zina suna shan giya, ku ji tsoron Allah. Ilhadi ne wannan a cikin harami jama'a. Ka je ka ga ɗan Bahaushe yana dafa burkutu a cikin Makka, burkutu a cikin Makka ya dafa ya sha kuma ya dafa ya siyar. Zina, caca, rashin yin sallah, a haifin musulmi a cikin Makka shekarar shi 40 da wani abu bai taɓa ganin Ka'aba ba, bai taɓa zuwa yayi sallah ba ko so ɗaya. A Makka wannan ilhadi ne fil haram. Idan gwamnatin Saudiya ta ce za ta kwaso su ta dawo da su gida, sai kuma sai su ta kuka. Saboda an yi musu ƙarya an ce wayan wuya muke ci a Najeriya. Allah ya dawo da iko hannunmu ku gani ko Hausawan Makka. Kwaso ku za mu gaba ɗaya mu zo mu juye ku a Najeriya, amma mutuwa muke ku riga mu mutuwa. Amma wallahi akwai salihai. Bahaushe ne, Samir. Kaga wannan abin alfahari ne. Bahaushe za ka same shi ya zama malami a Darul Hadisin Khairiyya. Babarbare ya zama malami a cikin Darul Hadisin Khairiyya. Bahaushe ya zama doktor, muna da doktor Sani, malami ne Bahaushe gangaran masani mahaddacin Alƙur'ani, yana karantar da ilmin qira'at a jami'a ta Ummul Qura take Makka. Waɗannan muna son su. Amma waɗannan ƴaƴan Allah ba ni kaka ba ni zanin goyo, wallahi tur da al'amarinsu. Ilhadi suke a cikin haramin Allah. Ba ma maraba da su. Sannan wa muttabi'un fil Islami sunnatan jahiliyya. Manzo Allah yake da kuma wanda yake bin wata ɗabi'a ta jahiliya a cikin musulunci. Wannan mutumin Allah na fushi da shi fiye da kowa. Sannan wa muttalibun dama mri'in muslimin bighairi haqqin liyuhriqahu, da wanda yake neman ya zubar da jinin mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba. Abin da kai kake bibiya kawai, ya za ka kashe musulmi, ya za ka kashe musulmi, Allah yana fushi da kai fiye da kowa. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi.
Sannan cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin. Manzon Allah ya ce za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku daidai wa daida, wa zira'an zira'an, daidai wa daida, hatta law dakhalu ju'ra dabbin tabi'tumuhum, ko da za su shiga ramin damo saboda kafirci sai kun kwaikwaye su. Wanda annabi ke cewa musulmi za su lalace, Allah ya kiyaye. Ma'ana ba duka ba, don hadisan da muka yi a baya suna cewa akwai waɗanda za su kafe akan addini. Za a samu musulmin da za su lalace, duk abin da kiristoci suka yi sai sun kwaikwaye su. Yanzu waɗannan 'yan shi'a da suke ɗaura janjami, janjami jama'a addinin arna ne. Imamu Shafi'i ya jawo wani hadisi, sai wani ya ce mai algafata malam, za ka yi aiki da hadisin nan? Shafi'i ya ce kai, hadisin na manzon Allah kake tambaya ta zan yi aiki da shi, kana da hankali kuwa? Ya ce ka ganni da jami ne? Ka ji ina cewa Allah uku ne? Amma ka duba 'yan shi'a janjami suke sawa. Duk addinin kiristanci sai da 'yan shi'a suka kwaikwaye shi da na Yahudu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce za su shiga ramin damo saboda arnantaka kuma sai kun kwaikwaye su. Kulna ya Rasulullah al-yahuda wa nasara. Yace ya manzon Allah, Yahuda da kiristoci kake nufin za mu kwaikwaye su? Qala faman? Annabi ya ce to da suwa nake nufi? Su nake nufi. Wai yanzu dan mutum ya je yayi boko, wai kuma sai koma wai yana sa shirt yana zazzaro, wai shi dan boko ne, wai shi lauya ne, wai shi accountant ne. Sai ga ya sa riga arna, ya sa shirt, sannan ya kawo wani yadi falle haka ya sa, ya kawo necktie ya sa, yana tafiya irin ta arna, wai bounceable guy, wai shi yanzu tunda ya shiga arna yana jin izza. Amma in ya sawo doguwar riga zai tafi sallah sai ga yana tafiya kamar sabuwar haihuwa. Macen ta haihu sabuwar haihuwa sai ga tana tafiya haka kamar dan shayi. Dan haka in ya sa rigan musulmi zai tafi masallaci sai ga yana tafiya talau talau, wai wannan tafiya is useless don kayan musulmi ya sa. Amma da safen ya sa na arna fa sai ga yana bouncing haka haka, yana bouncing, wai yanzu ne ya ji ya haɗu inda ya zama arni. Wallahi tallahi musulmi ku kyamaci arna, ku kyamace su. Sai dai kafin rufe wa'azina ina so in tambihi, kada matasa su fahimci kuskure a cikin bayanan nan nawa, su ɗauki waɗannan maganganun da ake kuma sun lazimta cewa to shikenan kar je a koyi turanci, ka je a koyi engineering. Jama'a, turanci ba yaren arna ba ne, turanci yare ne daga cikin yaren 'yan adam. Turanci ba shi ke defining kafirci ba, engineering ba shi ke defining kafirci ba, physics ba shi ke defining kafirci ba. Me ke defining kafirci shine muguwar aƙidar kafirci da kuma al'ada da ɗabi'ar kafirai. Saboda haka ku kiyaye, don matasa wani lokacin suna da over fahimta. Idda ake so su fahimta sai su wuce can su kai inda shi ma malamin bai kai ba. Allah ya kiyaye. Ita dai wannan kalma kamar yadda kuka ji, kalmar jahiliya ita ce muke farfasawa har zuwa wannan lokaci jama'a. Ina mai rufe wannan wa'azin nawa da bayani akan wani hali duniya take ciki kafin zuwan musulunci dangane da jahiliya. A duniya jama'a akwai Yahudawa. Yahudawa maƙaryata ne, masu ƙaryata Allah, kuma ku kiyaye ɗabi'u biyu, Yahudawa maƙaryata ne, sannan kuma Allah ya magana sai su ƙaryata shi. Sannan Yahudawa marasa kunya ne, ƙarshen kaso ka ce Yahudawa ‘yan iska ne, ba su da mutunci. Kafin zuwan musulunci akwai Yahudawa. Addininsu ya gina akan me? Akan canza littafin Allah. Addininsu ya gina akan me? Akan tsafi da sihiri da duba da bugun ƙasa. Wa yake cewa wai turawa ba sa duba? Duk duniya akwai wanda ya kai turawa duba? Turawa da suke duba yanzu akan intanet ma? Yanzu kana ɗakin ka ma bature sai ka tura mishi ta website sai maka duba, kuma ka biya shi daga ɗakin naka akan intanet. Waye zai ce ba sa duba? Suna yi. Yahudu suna duba jama'a. Da haka duk inda aka samu musulmi ya ɗauki duba da tsafi ya zama mishi hanya, ya kama hanyar Yahudu.
To wannan mas'alar jama'a game da Yahudawa suna duba da tsafi, to ɗabi'a ce ta jahiliya, kuma an samu musulmin da suka kwaikwayo ta a yanzu. Misali, da annabi ya dawo Madina sai matan musulmi sai suka tsaye da haihuwa tak, wannan kuma wata iyawa ce ta Allah. Ba wanda ya san sirrin haka tunda annabi ne zai faɗa kuma bai faɗi komai ba. Matan musulmi sai suka daɗe ba sa haihuwa. Sai Yahudawa suka ce haba mu na wasa ne, ai mun tsafe matansu, yo ina za su haihu, muna nan ɗin, ai ba matar da za ta haihu cikin matan musulmi. Wato yanzu suna alfahari da me? Da tsafi, wai tsafi suka yi matan musulmi shi yasa ba su haihuwa. Jama'a ku ji, ana nan sai Asma'u ta ɗauki ciki, matar Zubairu, sai ta haifi ɗa, sai aka kawo manzo Allah. Manzo Allah saboda farin ciki ya sa wa ɗa Abdullahi. Sai kuma alkadarin Yahudi ya kare. Yanzu jama'a kun ji a jahiliyarsu wajen su faɗa da musulunci suna ne, suna tsafi. Yanzu ‘yan shi'a suna tsafi wajen su faɗa da sunna, ‘yan ɗariƙa suna tsafi wajen su faɗa da sunna. Wannan wani babi ne mai zaman kanshi, za mu zo mu tattauna shi. Yana daga cikin hanyar Yahudu da Kiristoci wajen faɗa da musulunci shine tsafi. Haka yana daga cikin hanyar da ‘yan shi'a suke wajen faɗa da sunna shine tsafi. Haka ‘yan ɗariƙa yana daga cikin hanyar da suke faɗa da musulunci da sunna shine tsafi. Jama'a nan na tara ku na ce muku zan tafi Yola, zan je in yi karatu shekara 4 zuwa shekara 5, sai na dawo za a ci gaba da karatu. Haka akai ko ba haka ba? Haka akai. Ba ɓoyo sai da na fito na gaya muku. Ko ban taɓa gaya muku zan tafi karatu ba, dan me? Dan duk karatuna da nake ba ruwan kowa da shi, dan ba zai shafi lokacin da nake karantar da kai ba. Amma an zo wata gaba da wannan zai shafi lokacin ka, dan zan tafi da nisa ne kuma zan daɗe. Dan haka sai in faɗa maka dan ya zama ka zama ala basira. Haka ne ko ba haka ba? Amma yan ɗariƙa har layin nan har kusa da inda muke wa'azi sun zo sun kafa wa'azi suka ce ai Albani shi da dawowa har abada. Ai sun yi mai kuciya, ai sun yi mai tsafi. Wai tabajjuj suke sun yi wa Albani tsafi. Dan haka yana can ya gudu ya ce ya tafi karatu. Ɗan ɗariƙa kun kaɗe, Albani ya dawo tsafi ya kare. Kuna alfahari da ku matsafa ne? Ma'ana yanzu nan mun ƙure ku ƙure wadda ba ku da hujja sai tsafi. Alfahari da tsafi? Hujja in ta ƙare wai sai a koma tsafi. To ‘yan shi'a ma yanzu aikin kenan. Sai a je sai a ce a tsafe su, a tsafe matansu, a tsafe ‘ya'yansu. Hujja ta ƙare, ina ahlul baitin? Qad taqatta'u bainakum. Ahlul baitin sun watse muku kuma? Sai tsafi? To wannan dai mas'ala ce wadda za mu zo mu tattauna ta wajen alaƙar ‘yan bid'an yau da jahiliyar jiya. Wannan so mun taɓa ne kawai saboda mun zo siffanta Yahudawa kafin zuwan musulunci cewa yana daga cikin hanyar da suke bin kare addininsu da rusa addinin da ba su so shine tsafi. Ɗauko Kiristoci jama'a. Yanzu Kiristoci da tsafi suke amfani da aljanu. Ya shiga za an zo da wani mai saiko yana warkar da kutare, an je an tara kutare a filin sukuwa. To a nuna mana kuturu ɗaya, mu dai Daurawa kuturu muna da 1000 a Daurawa, kuturu 1000 za mu yi rijistar shi a warkar da ƙwaya ɗaya kafin a Bazariya. Siyasar ina Lagos wajen shekara 5 haka wata ran suka zo suka cika titi, ba damar a wuce titi, aka ce ana warkar da kutare. Suka zo da kutare, malam suka yi ta kwaso kutare daga Ogun, daga Oshun, aka zo aka kashe hanya. Me ya faru? Su da kansu kiristocin suka fito suka ce na lie, ƙarya ne, suka ce ƙarya ne, sun zo da kutaren, suka ce kawai an zo da wani guda ɗaya, suka ce wannan ma ba a san daga ina yake ba, haɗo baki ake yi. Za a zo da wani sai ya rufe ido wai shi makaho ne. Za je sai fara cewa pastor I dey see, pastor I dey see with white coat. Ah, 419ers. This is 419.com. 419.com ne wallahi.
Can mutane kawai ake yi, wai gashi na an zo filin su kuwa, to dan Allah a fito a nuna muku kuturu ɗaya, a ɗauko kuturu daga Daurawa a zuwa warkar da shi a gani. To Kiristoci suna amfani da tsafi, Kiristoci suna amfani da aljanu. Kuma nan na kawo muku labarin wata mata a Muciya wadda ‘yar ƙwaya ce kuma shugabar ƙwaya ce, da ta musulunta tsafe ta suka yi jama'a, wallahi ba su bata ba sai da suka kashe ta, kuma tsafi suka yi ta mata daga coci. To kuma a ce wai mutum yana cewa musulunci zai wai kuma wai in hujja ta ƙare ya koma tsafi? Ayya, Allah ya kiyaye. Sannan kiristi jama'a, kiristoci kuma su ne ‘yan Allah uku, ko ‘yan cewa Allah ɗayan alloli uku ne, tare da cewa wannan magana baƙa ce. Allah ya ce takadu samawati yatafaffarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. In aka ce Allah yana da ɗa, sai sama ce kamar za ta yi bindiga ta fashe, ƙasa ce kamar za ta tsage, duwatsu su kamar su gangaro su danna mutane. An ci mutuncin Allah in aka ce Allah yana da ɗa, an yi wa Allah wulaƙanci. Waɗannan kiristoci jama'a sun rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, mashaya giya ne, maciya alade, ba su wa ‘ya'ya kaciya, sannan suna bautawa Allah da najasa, suna kashe giwa su ci namanta. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta su halatta, duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta su haramta shi. Ka tsinkayi wata kalma da nace ba sa kaciya, yanzu kiristocin duniya sun tashi suna ta faɗa da kaciya. ‘Yan boko kuma waɗanda suke bin jahiliyar kiristoci su ma sun tashi suna ta faɗa da kaciya. Jama'a, duk wanda ya soki kaciyar ‘ya mace, to ɗayan mutum biyu ne, in ma malami ne na hadisi wanda raunin shi a ilimin hadisi yasa bai gano hadisan sun inganta ba, wannan yana da uzuri, wato ya bi wata hanya ne sai dai hanyar ilimin shi ya gaza ya kai ta, don haka sai ya soki waɗannan hadisai. Ko kuma zindiki ne Kirista ko mabi Kirista ɗan boko, shi zai soki kaciyar mace. Ku zo ku tambaye mu, mu ne muka karanta hadisan kaciyar mace, ku ce mana yaya kaciyar take, yaya ake kaciyar. Ku je ku samu likita da kiristoci suka koyar da shi karatu, ku ce mishi shi zai bayanin kaciya. Mu ne muka san yadda kaciyar musulunci take, ya ake wa ya mace kaciya, yaushe ake mata, wa yake mata. Manzon tsira bai ban mu cikin bata ba, sallallahu alaihi wa sallama. Ku karanta littafin Tuhfatul Mawdud na Ibn al-Qayyim, ku karanta littafin Nail al-Awtar na al-Allamatu Shawkani, ku karanta littafin Tamamul Minna. Waɗannan malamai duk sun bayyana yadda ake wa ƴa mace kaciya, yadda ake wa ɗa namiji kaciya, menene fa'idojin kaciya, menene haɗurran da ke cikin rashin kaciya. Don haka musulmi ku rinƙa wa ‘ya'yanku kaciya, mazansu da matansu. To amma in kuka saurari waɗannan maganganu na waɗannan ƙananan marasa kunya masu kwaikwayon jahiliya, to za su ja muku jaraba a gida, za su ja muku fitina. A haifi ‘ya mace ba ya mata kaciya ba. Fitina ce, sharri ce. Don haka suna nan suna ta advocacy, suna ta hayaga ga maganar. A je Nijar a samu mutanen ƙauye waɗanda suke bin maguzanci, kaciya suke irin ta maguzanci ba irin ta musulunci ba, sai a zo a ce to wai wannan ita ce kaciya. Ba ku tambaye me musulunci yake nufi da kaciya ba, ba ku san irin ta musulunci ba, kun tashi kun ce duk kaciya ta mata ba ta ya mace ne. Sai a tafi gabashin Afirka, sai a tafi jihohi irin jihohin Edo da suke fafe farjin mace, sai a ce wannan irin kaciyar ba irin ta ce tamu ta musulunci ba, wannan kaciya kaciya ce irin kaciyar jahiliya. Mu tamu kaciyar musulunci ya zo da ita, kuma malaman musulunci kaɗai suka san yaya take. Ku kuma da ke sauraron waɗannan ƙananan 'yan boko, yaran jahiliya, wallahi za su kai ku su baro ku, domin 1970s zuwa 80s haka suka kai mutane suka baro su. Suka ce nonon uwa bai da amfani. Aka yi ta siyan Cerelac da Nido ana kwaɓa wa yara suna sha. Yaron duk da ka gan shi yanzu ɗan shekara 25 zuwa 27 sai gan shi suɓu-suɓu. Ya sha Nido, ya sha Cerelac, ya sha Similac, ya sha duk wannan kwaɓe-kwaɓe.
Don haka sai gan shi takab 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 takab, ba shi da fasaha, bai da kan gado, bai sha nonon uwa ba. Bayan shekaru wai sai suka da suka ce wai sun gano ashe kuskure ne wannan binciken, nonon uwa na da amfani. To yanzu wancan da aka mai da shi zakaran agirbe da fasaha bai da kan gado, ya za a yi a gyara wannan kuskuren akan shi? Muna da Qur'anin da ya ce a sha nonon uwa, za mu bi wasu ƴan boko ƴan wuta? To muna da manzon Allah da ya ce a wa ƴan mata kaciya tun suna ranar 7, ya ce a yi musu kaciya, za a je a bi fatawa wasu likitoci? Sannan sai a je a samu wasu kujundunannun malamai waɗanda ba su san ma'anar magana ba, wai su ne za a sa a rediyo sai a ce ala gafata malamai hukuncin kaciya. Ƴan boko sun daina ƴan Arabiya jama'a, wai sai mutum ya je digiri a local Arabiya, wai sai a zo a tambaye shi hukuncin kaciya. Kaciya eh, shi ba wai za a yi kaciya da za ku tambaye shi? Wannan rashin kan gado ne jama'a. Yaya mutum zai je karanta economics, ka zo kana tambaye shi yadda magani yake, yadda ake hada magani? Ya mutum zai je karanta pharmacy, ka zo kana tambaye shi yadda za a shuka dawa? Akwai rashin kan gado a cikin al'amarin. Abin da 'yan boko suke kenan, duk wanda suka ga ya aje gemu ya riƙe tarbi sai su ce malami ne. Shi ne ran nan mun je taro sai aka tado da magana, ai malaman ne ba su da aminci. Nake kai ku mana shiru, kun san malami ne? Ku defining malami. Kai ba ku san malami ba. Ka ƙara rayuwarka a boko, ka san malami ne, ku defining ne malami. Yaya ake mutum ya zama malami? Kawai don kun ji mutum ya iya da baki shine malami? Abu na farko ana buƙatar a gane waye malami tukuna, me malanta, waɗanne irin ilmomi ne za ka yi suka zama malami. Mutum zai je karanta geography da economics da mathematics da kaza da kaza, ya tafi jami'a, sai kuma ya ce yana son a ɗauke shi a bashi pharmacy ko medicine, zai yi ko engineering? A'a. Je dai karanta geology ko geography ko makamantansu. Don haka jama'a, wannan addinin namu su daina mana wasa da shi, kuma mu daina ƙyale su. Yanzu ku duba jaridar Daily Trust da jaridar Weekly Trust da jaridar Aminiya yadda suka ci amananmu. Suka je suka bugo wani bama guje a Bidda yana alfahari wai yana da mata guda 86, wai kuma duk malamin da yake da ayar da ta hana wai kawo mai. Aminiya kun ci amananmu. Weekly Trust, you are not trustworthy. Cin amana ne ɗauko rahoton wannan jama'a. Ɗauko rahoton wannan ma cin amana ne. Wannan fadiha ce min fada'ihil Islam. Abun kunya ne wannan na musulunci kuka ɗauko kuka ba da labari. Kuma wai har yana muƙabalantar malamai. Wai malamai su kawo mishi ayar da ta hana. Shi yasa da nesa aliki ni ban kawo ayar komai ba, nace domin tallan ilimi a kasuwar jahilai wauta ne. Amma nace malamai su yi haƙuri kar su ce komai, su ban mu da shi mu ƙananan almajiran tukuna. Don malamai in suka yi magana akan wannan arnan wallahi sun girmama shi. Da ne wani aboki na waya a Bidda sai ya ce ai matan mutumin nan ma sun wuce 120. Wai kuma muƙabalantar malamai a Najeriya yake wai su kawo mishi ayar da ta ce wai kada a yi mata yadda ake so, wai su kawo mai aya. Ina mai martaba sarkin Bidda, da sai kamo wannan. Malami ne tukuna, jama'a matsafi ne, boka ne, ɗan tsubbu ne, ɗan bugun ƙasa ne. Amma da yake ba a san malanta ba, kun ji dalilin da yasa na kawo misali, sai aka ce malami ne gashi yana muƙabalantar malamai. Sai aka sa shi ga matan shi ɗaya dama ɗaya hagu duk gyale ne da su, shigar jahiliya. Gilala ala jahiliyatihi. Matan nashi guda biyu da aka ɗauke shi hoto da su dukkan su gyale ne da su, sun kwamfala jambaki. Jambaki kuma shigar karuwan jahiliya ce ma ta farko. A ce wai wannan wai malami ne a Najeriya wai yana muƙabalantar malamai. Gaskiya daga cikin saƙon da na aika wa kamfanin wannan jarida cewa cin amana ne ma buga labaran irin wannan. Me yasa ba za su je su ɗauko bayanai na musulunci na gaskiya ba, zo su sa wa mutane su karantar da su? Ya ba da labarin wai ga wani yana da mata 86.
Sai kuma ya ce wai malamai su kawo mai ayar da ta hana. To da za a yi mai tambaya irin ta sai a ce to ya kawo ayar da ta ce ya auri mata 86, ya kawo aya tun da keke da keke ce da sai kawo aya ta ce ku auri mata 86, sannan sai ce kuma a kawo mai ayar da ta ce kada a auri mata 86. To kowane Jack and Harry, kowane ɗan ma habba wa dabba, wai sai buɗe baki wai sai ce wai shi malami ne. Don haka sai aka ruɗa 'yan bokon Najeriya, sai aka ruɗa masu mulkin Najeriya jama'a, sai suka kasa gane malamai. Don haka yanzu duk inda ka je 'yan siyasa zagin malamai suke yi. Saboda me? Saboda sun yi huɗa da 'yan mahabba wa dabba, Jack and Harris, waɗanda ba su san malanta ba, sun zubar da mutuncin mutane. Shikenan sai wannan ya fassara cewa to duk malaman ma haka suke. Matasa, wannan na daga cikin ƙalubalen ku, ku tashi ku yi ilimi domin ku bayyana a malamai na gaskiya, duniya ta kalle ku ta ga malamai na haƙiƙa. Daga haka sai a gane waɗancan 'yan jabun malamai ne, 'yan 419 ne. Sannan a duniyar da annabi ya samu a wancan lokacin akwai maguza masu bautar gunki, akwai majusawa waɗanda daga nan ne aka samo maguzawa. Ba ma guje da ake cewa daga ba majushe ne, sai aka juya kalmar aka ce ba ma guje, daga ba majushe ne. Kalma arne da ake cewa ba kalma ba ce, ba suna ba ce, jumla ce, wato phrase ce a cikin Hausa grammar. Ma'ana ba ma guje ne in ‘yan uwan shi da suka musulunta in suka ce mai zo kai sallah sai ce ar, ma'ana ar shine ba zan yi ba, ar shine in aka gagawa na sallah ƙanin bayan aka ce yaya kana sallah wannan bai sai ce ar ne, ɗan ar ne, wato ar ɗan naƙi ne, ma'ana ar naƙi. To ar ne shine sai kalmar sai ta koma ta zama guda ɗaya sai ke ce mata ar ne. Kan Professor Uba Abdullah, Faculty na Education, Jami'ar Bayero. Idan kun gane wannan jama'a, waɗannan irin maguzawan su ne muka yi fama da su a ƙasar nan, kuma har yau abin mamaki muna fama da su. Har yau akwai ba maguje a nan Ikara. In ka shiga ƙasar Ikara akwai ba maguje wanda ba Kirista ba ne, ba Musulmi ba ne, maguzanci yake yi, yana shan giya, yana shan burkutu. Waɗannan annabi ya samu irinsu. Sannan akwai sabi'awa. Sabi'awa su ne masu bautar taurari. Akwai kuma falasifa. Falasifa su ne free thinkers, waɗanda kawai su ba sa tunanin komai, sun ce kawai komai ya faru ne don haka ɗabi'a kawai take. Kamar yadda ka ci tuwo sai kai kashi, in kuma baka ci ba ba za ka yi kashi ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wani abun mamaki jama'a, tun daga sanda na tsaya nan na ce ƙarfe 8:30 har zuwa yanzu, gaskiyar lamari muƙaddimar wa'azina ne na yi. Amma in Allah ya so, kamar yadda ne muku alƙawari za a yi wa'azin yanzu, duk shimfiɗa ce aka yi, don ka kumanta wannan shimfiɗar duk an yi ta ne fa akan mecece jahiliya, yaushe ne jahiliya, lallai musulmi ya guji jahiliya. Duk akan matsalolin nan kenan muka yi ƙwaya biyu ko ƙwaya uku. Amma har yanzu in ba mu tattauna waɗannan matsaloli ne matsalolin jahiliya game da addini, game da ilimi da siyasa da tattali da rayuwa ba. Misali, yanzu in ka dubi a addini matsalolin da jahiliya ta haifar shine a jahiliya akwai bauta wa Allah amma ta hanyar ‘yan duba da ‘yan tsubbu, kuma fatawar bautarka da gwargwadon sadakar da ka bayar, kuma shehunan su ne su Abu Jahal, su ne suka kawo gunkuna suka kafa. In za ka yi tafiya sai ka zo ka jefa ₦10. Idan suka duba suka rena ₦10 sai a jeho maka, a ce ba sa'a tafiya, sai ka ƙaro. Yanzu malaman tsubbun nan haka suke. In kana son su yi maka fatawa mai kyau, su ce za ka ci zaɓe, to kawo dubunnai ka danƙa musu. A jahiliya Idan wurin bautar gunki suka ga shuru baka zuwa a tatse ka, sai su nemi hanyar da za su lankaya maka wani abu. Malaman tsubbu ga sunan sun cika cikin garin Zaria yanzu, buga waya suke haka siddan, sai su lalubi waya sai su buga maka, sai su fara magana da kai maganganun ƙarya. Ɗanka ya daɗe, mun ga tauraruwar cikin ‘'ya'yanka akwai ɗaya ta fara dishewa. Ka ji arne, waye ya ce mutum yana da tauraruwa? Ba inda aka faɗi wannan a karatu, ƙarya ne jama'a. Muna yara wai sai a ce waje na ƙirga tauraruwa, in ka ƙirgo ta ka za ka mutu. Wallahi da ina da lokaci yanzu duk sai na bi na ƙirga na saman nan, kawai ban da lokaci ne wallahi. Duk ƙarya ce suke yi, yan addinin jahiliya ne. To yanzu gashi nan jama'a haka suke. Daga nan cikin Zaria sai ka ji su buga waya Abuja, su buga waya Yola, su buga waya kaza, sai su ce wai ka aiko da riguna, ka aiko da kuɗi kaza, za a yi aiki, an fara ganin tauraruwa ka ta fara dishewa. Ga su nan da azumi sun cika Ka'aba jama'a, babu waɗanda suka je umara irin 'yan Najeriya bana. Kuma suwa matsafa, bokaye, arna, amma kuma da sunan musulunci, jahiliya. Wani mugu carbi biyu na gan shi da su, carbi biyu, mugu yana yi yana yi, na ce wallahi ƙarya ne, ba ma za ka bar wani ya shiga ba, kai nan kai nan, ke ƙarya kake, mun riga ka. Wai wani yayi kansila, yayi House of Reps, yayi chairman, yayi House of Assembly, yanzu yana sanata, wai yana son ya zama gwamna, ya ɗibi wai bokaye guda 400. 400. Da ne shakkan magana sai da na tambaye shi, waya addu'a ake mishi. 400 ya kai su yi mishi addu'a. Malamai ku ji tsoron Allah, waɗannan malaman da nake magana malaman Ahlus sunna, malaman bid'a su wannan harkar kuɗi ce gare su. Jama'a harkar kuɗi ce, ba maganar su ji tsoron Allah akai, za mu zo mu tattauna matsalar. Amma malaman Ahlus sunna da ke zuwa ana ba su kwangilar umara daga Abuja, ku ji tsoron Allah. Ba inda aka ce addu'a wai sai an je Makka sannan za a yi ta. Eh lallai addu'a a Makka tana da ƙarfi kuma ta fita ko ina ƙarfi, amma ba sharaɗi ba ce. Don haka cewar malami ya karɓi kwangilar addu'a na malamin ahli sunna, wallahi wannan addinin jahiliya ne. Kun ga ta addini kenan, dawo ta fannin ilimi. Haɗa maza da mata jama'a, cuɗanin maza da mata a yayin karantarwa, wannan ɗabi'a jahiliya ce, akwai ta yanzu ko babu? Akwai ta. Wannan so min taɓa nake mana a siyasa, akwai murɗiyar zaɓe a lokacin jahiliya, kuma yanzu ma akwai murɗiyar zaɓe. Akwai satar akwati a lokacin jahiliya, yanzu ma akwai satar akwati. Akwai juyin mulki a lokacin jahiliya, yanzu ma akwai juyin mulki. A ɗauki ɗan takara ko mai mulkin da ba kwa so a ƙaƙaba muku, wannan jahiliya ce, yanzu ma akwai. Mafi yawancin waɗanda ke mulki yanzu a Najeriya wallahi ba son su ake ba, ba a zaɓe su ba, haka siddan za a ƙaƙaba wa mutane, haka siddan za a ƙaƙaba wa mutane su. Wannan jahiliya ce, za mu yi magana a kai. In ka dubi yadda tattali yake, tattali na duniya, jahiliya ta shigo riba. Yanzu duk katin waya da zaka siya na GSM akwai riba cikin shi. Duk account da zaka buɗe, ba wani account, duk wani account da aka ce maka bai da riba ƙarya ne duka. Wato rena hankali ne ma wai a ce wai wannan account din wai da riba, wannan ba riba. Wato an ma mai da kai wawa. Wato kamar a dafa jaki ne a tukunya ɗaya da ragon layya. In aka zo sai a ce to wannan tsohuwar ta san kan nama, don haka bari tun da kai ustazu ne bari a ciro maka ragon layya ka ci, amma tukunya ɗaya ne. In sarkin arna ya zo kuma sai a fito mai da cinyar jaki, amma tukunya ɗaya ce. Kuma sai a ce maka ba komi ba su, wannan na jaki ne gashi nan an ba sarkin arna, kai kuma ustazu ka ci naman rago, amma tukunya ɗaya. In ka ɗauki banki ɗaya gaba ɗayan kuɗin ma'ajiyarsu guda ɗaya ce, shi yasa duk banki ke akan network yanzu, ba wani banki da zai kan network. Duk bankunan da ya on a greater network, suna kan Tukulluma ɗaya ne, nan ce matattara kuɗin, nan ce masarrafarsu. Amma an kace kai baka cin riba, sai a ce to buɗe irin wannan account ɗin. Amma kuɗin fa duk wuri ɗaya ke juya su. Jahiliya ce. Sadda ayar riba ta sauka sai suka ce ƙarya ce Muhammad yake, wannan yayi ne don ya karya tattalin mu. Saboda riba ita ce hanya mafi girma da take kawo kuɗin jahiliya. Sannan sai 'yan mata. Yanzu dan Allah mutum nawa ne zai aje 'yan mata riɗi-riɗi a gidan shi ya ƙi aurar da su? Kullum za su kawo atamfa, za su kawo leshi, za su kawo sabon takalmi, za su kawo sabon handset, za su kawo abubuwa yayi ta gani, kuma ya sa ido. Me bambancin wancan Abu Jahal da ya samo 'yan matan karuwai ya aje a gidan shi, ya siyo su a matsayin bayi, yana tura su su je su karuwanci su kawo kuɗin da su ake abinci? Yanzu mutum zai kama 'yan matan ‘ya'ya ne riɗa-riɗa ya aje su a gida, su suke kawo cefanen gidan, kuma bai san yadda suke rayuwa ba. Yanzu wannan ba jahiliya ba ce? Jahiliya ce. A haka ba su isa aure ba, amma fa za su fita su je su yi karuwanci ko su je su yi drama, a rungumi nononsu a yi lugub da shi, a kawo buhun shinkafa ba su kawo gida. Wannan ba jahiliya ba ce? Jahiliya ce, kaga ta shiga cikin rayuwa. Dawo ɓangaren ilimi, in cike da wannan maganar jama'a. A ɓangaren ilimi, a da in aka samu wani ƙwararren malami na addini ko na kimiyya ya yi binciken wani abu ya gano, sai coci ta ce ya yi ridda, sai a kashe shi. Zai ku karanta tarihin su Galileo, wanda ya karanta physics ko ya karanta science. Ana aka rinka yi, kashe su aka rinka yi, harbe su aka rinka yi. Me yasa? Sun faɗi wata magana a ilimi ta saba wa cocin Roman Katolika. Yahudawa suke kashe annabawa da malamai, za mu zo mu tattauna wannan. Allah ya ce, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. In annabi ya zo muku, manzo ya zo da abin da ba kwa so, sai ku ƙaryata wasu, wasu sai ku kashe. Da aka yi musu wazi sai suka ce qulubuna ghulf, ai mu zukatan mu a rufe suke, ba ma ji, ba ma fahimtar me ake cewa. Yanzu duk malamin da ya faɗi wa Kiristoci abin da ba sa so a wannan lokaci sai a ce a kashe shi. Jama'a, wannan shine farkon raba addini da boko. Shi yasa ƴan bokon lokacin nan da suka taso sai suka ce to su ba ruwansu da addini, coci ta daina sa musu baki a cikin harkar, ba ruwansu da addini. Saboda zaka je kai bincike, Galileo ɗin nan zuwa yayi bincike sai ce ya gano cewa ƙasa ba a tsaye take wuri guda ba, tana motsi. Sai aka ce yayi ridda. Aka tara jahilai aka ce ku kun taɓa jin ƙasa ta yi motsi? Suka ce a. Ya ka ce to Galileo yayi ridda. Ku je ku karanta tarihin shi, ko in kata ku duba, ko kan net ku duba, ku rubuta Galileo ku yi sacin ku ga tarihin shi. Haka aka ba aka yi ta kashe irinsu. Lokacin malaman hadisi in suka yi binciken abu sai a ce ya yi ridda, a kashe shi. Yanzu jama'a, sarakunan gargajiya da 'yan siyasa da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da 'yan Shi'a da suka haɗa kai suka kashe Malam Ja'afar Mahmudu Adam yana sallah, sun kashe shi ne don ya saci kuɗi? Sun kashe shi ne don suna tsoron zai yi takarar da zai kada su, su ba za su ci ba? Don ya faɗi wata kalma ne a cikin karatu. Wata kalma ce, ita ce ya ce Allah a sama yake. Kalmar da ya faɗa kenan, ya ce Allah a sama yake, ya jawo ayoyi, ya jawo hadisai, ya mara musu baya. Aka taso tun daga Maiduguri, aka zo aka kawo ƙara wurin sarkin Kano, aka ce ya yi ridda, jinin shi ya halatta, ya ce Allah a sama yake. Sai sarkin Kano ya ce a kira shi.
Da aka kira shi aka zo, daga shi sai Malam Abdulwahab suka taho su biyu. Su kuma waɗannan suka yo gayya daga Maiduguri, suka yo gayya daga Kano, suka yo gayya daga ko'ina. Wasu suka zo da majanyi, wasu da tumaƙasa, wasu suka zo da duk abin da ka sani, suka zo da siffofin da za su tsorata mutane. Haka suke yi jama'a. Yasa wai ɗaliban ahli suna wai suna jin haushin mu, wai muna yawo da fulan riga irin wannan. An ce muku mu yan bid'a ne? Zaka ɗibi riga takwas ka sa? Haramun ne ka sa riga takwas, ka yi zalunci. Ka ɗiba ka ba talakawa su sa, ka sa ƙwaya ɗaya. Ka ga mutum ɗan firirin da shi kamar an tato shi a hanci, amma ya zama hula keke, ya zuba riguna yana ta baka baka. Haramun ne wallahi, rigunan jama'a ne. Wai ɗaliban Ahlus sunna wai suna jin haushin mu, wai muna yawo da plan riga. An ce muku mu yan bid'a ne? Wai dole malami ya sa riga, ya ƙara wata, ya ƙara wata, ya kawo alkyabba ya sa, ya kawo majanyi ya ɗaura wuya, ya kawo majanyi ya ɗaure tuma ƙasa, ya kawo wani kabeji ya sa a sama haka. Yaya za a yi haka ya jama'a, ya za a iya rayuwa? Ku bar mu mu rayu kamar mutane. Saboda haka jama'a, wallahi haka suka je suka cika fadar Kano. Wannan fa an yi shi 1996 ne jama'a, yau shekara 12 fa aka yi haka. Suka je suka cika fada, shi kuma daga shi sai Abdulwahab suka je. Da suka je shi kenan aka ce to sun kawo ƙararka, ka ce Allah a sama yake, ko kana da hujja? Sai tashi ya fara ruwan ayoyi. Tun da aka yi muƙabalar gasar karatun Alƙur'ani, Ja'far Mahmud Adam ya kasa 'yan ɗariƙan Kano suke jin haushin shi fa. Shi yasa wannan Abdul Jabbar yake ce mishi wai ɗan caca Ƙur'ani. Hassada ce, an yi gasa ne Ja'far ya kere su. Hassada ce tun farko, su ba su haddace ba sai waƙoƙi. Waƙoƙi suka haddace, waƙa iri-iri. Ba don kunya sarkinsa ba, ya sawo aljanna gaba, mun shige ta a nan ba. Abin da suka haddace kenan. Wannan karatu ne? Wannan ba karatu ba ne. Wannan ba karatu ba ne, ne iskanci ne. Abin da suka haddace kenan. To dan menene shi zai zo wai yana badauri, wai sai aka mai da matsalar kabilanci, wai yana badauri dan daura, wai ya zo ya haddace, ya zo an yi muƙabala, ya ci, ya tafi Makka, ya je ya ci a cikin 'ya'yan Larabawa. To tun daga lokacin ne suke ce mishi dan cacar Qur'ani, wai yayi cacar Qur'ani, kuma da su aka yi cacan haka ne, dan an ci su ne ta zama caca. Wannan abin da ya faru jama'a, tun lokacin suke jin haushin shi. Aka zo ya miƙe ya kawo ayoyi birjik da suka ce Allah na sama, ya kawo hadisi. Shi kanshi sarkin Kano ya rikice, dan bai taba jin ayoyi irin haka ba tun da uwar shi ta haife shi. Ayoyi ko ta ina aka shiga aka fita. Da ya rikice sai ce yaro zauna, ya isa. Sai Malam Jafar ya ce a ai ni ba ni zan yi jawabi ba, ni nan share fage ne wa malami na gashi a zaune Malam Abdulwahab shi zai jawabi, ni na gyara mai wuri ne. Sarki ya ce iye, yanzu gyaran wuri kai wa malam, to shi malamin me zai ce kenan? Jama'a wannan ba tatsuniya ba ce, haka aka yi ta sai da aka nuna a gidan talbijin CTV 67, duk ba Kano ya gani. A gidan talbijin aka nuna, kowa ya gani, ba wai tatsuniya ce aka yi ba, kuma ku je gidan talbijin din suna da kaset ɗin. Da aka zo aka gama waɗannan abubuwan kakaf, sai sarki ya ce to ku kuma ku tashi ku yi jawabi. Sai suka ce ba su shirya ba. Ka je ka kwato majanyin matarka da yanka tana ɗan ya goyo, ka zo ɗauro, ka zo za ka yi barazana, duk baka shirya ba. Wannan ya wani carbin ma, wallahi wani carbin shi jama'a sai ya ninka shi a wuya so uku, amma wai duk bai shirya ba. Ka ji ƙarya. Wai su sun zo ne da abin da suka zo kawai su ce wa sarki a hana shi. Shabahat qulubuhum. Ina ƙasar ɗin da ne editing na sa mai Gumi, ku je ku saurara, ku ji abin da Abubakar Gumi ya ce 1968. Suka taru suka ce Gawan ya hana Gumi wa'azi. Gawan ya ce to bari ya kira shi.
Jama'a, Gawan na jin Hausa kamar Hausan nan da nake yi, dan Gawan ɗan nan anguwanmu ne, ɗan Sabon Gari ne Gawan. Wasu na cewa wai ɗan Wusasa. Gawan ga nan Lagos Street. Ga mai gidan shi ne yana gyaran keke lokacin, tun muna yara mun tashi mun ga burbushin wurin gyaran keke. Gawan a nan ya koyi gyaran keke, sai wata ran ayi wannan tarihin a wuce. Gawan yana jin Hausa, ya kira shi ya ce mishi, sun ce in hana ka wa'azi. Shine na ce bari in kira ka in ji ta bakinka. Sai Malam Abubakar Gumi ya ce, to kai dai ko da ba musulmi ba ne, amma ka zauna ƙasar Hausa, ka zauna cikin musulmi, ka sayar da ake. Ka tara ni ni da su, su faɗa ni ma in faɗa, za ka iya gane mai gaskiya. To wannan kun ga ita ce Islamiyya, wannan shine Islamic theory, tsarin musulunci kenan. Amma su sai suka zo da tsarin jahiliya, shine a hana shi, a hana shi. Da suka dawo sai Gawan ya ce to ya ce a zauna da ku, don haka za mu shirya a zauna da ku. Sai suka ce a'a, mu dai ka hana shi muke so. Gawan ya sake kiran malam, malam ya ce mishi to tun da dai sun ce ba su son a zauna da ni, sai a ban in ɗora faɗin abin da nake faɗi. Ku je ku ji kasaɗin, ai na yi aikin kasaɗin na samai Gumi. Ya jama'ar musulmi, abin da aka yi kenan fa da Malam Ja'far ya ƙure su. Tun daga lokacin suka ce jinin shi ya halatta. Tun daga Maiduguri suka haɗo wannan fatawar, suka zo suka haɗa da 'yan Tijjaniyan Kano da 'yan Ƙadiriyan Kano, suke cewa jinin shi ya halatta, za su kashe shi, sai sun mai kisan tsaka. Abdul Jabbar yake faɗin haka, ɗan gidan Nasir Kabara, shi yake faɗin haka. Yana cewa za mu kashe Jafaru, za mu mai kisan tsaka, jinin shi ya halatta. Amma yanzu saboda munafunci da zindiƙanci irin na jahiliyar Kano, yanzu Abdul Jabbar yana yawo yadda yake so. Bari ku ji jama'a. Kashe Ja'far Mahmud Adam da yin shiru da aka yi gaba ɗaya, to ta buɗe ƙofar ta'addanci a Najeriya. Don haka duk wanda ya mutu, duk wanda aka kashe, kai tambayi dalili. Domin fara kashe annabawan Bani Isra'ila shi ya buɗe ƙofar ta'addanci. Ana kashe Malam Ja'far a Kano, kuna ganin 'yan Shi'a suka tafi suka kashe wani, dan sun ga au, ashe ƙofar ma mai sauƙi ce. Sai da Sakwata suka daka arna tukuna, suka rushe musu gidaje. Ina fatar an gane. Idan kun gane wannan jama'a, yanzu me yasa aka kashe Malam Ja'far? An kashe shi ne saboda kawai ya faɗi magana ta ilimi. Me yasa aka kashe su Galileo scientist a lokacin? An kashe su ne saboda sun faɗi maganar ilimi. Kun ga jahiliya ta kama da junanta. Roman Catholic haka suka yi ta kashe masu ilimi. Haka 'yan ɗariƙa a Badarawa ta Kaduna 1980, malami alaramma mahaddacin Ƙur'ani yana zaune yana karatun Ƙur'ani, suka je suka rinka lima mai wuƙa, yana cewa ku bari mana in ba ku hujja, suna lima mai wuƙa sai da suka yi daba-daba da shi, har Abubakar Gumi ya mutu yana tsine musu albarka. Ku je ku ga Badarawa yadda take har yau ba ta da maiƙo. Gumi ya tsine mata ta lalace. In kai ahli sunna ne ka bar Badarawa. Wallahi wannan magana ba raha nake ba. A Badarawa aka fara samu a arewacin Najeriya gidaje suna nutsewa, addu'a Gumi ce in kai bani ba. Ku je ku gani gidaje ne aka gina su a daidai wannan lokaci sai suka rinka nutsewa. Saboda Abubakar Gumi ya buɗe baki ce Allah ya tsine wa mutanen Badarawa. Gumi ya tsine musu. In kai ahli sunna ne ka sai da gidan, ka tashi ka bar anguwar, Gumi ya tsine musu. Saboda me? Sun kashe alaramma. Gashi an sake kashe alaramma a Kano. Kanawa ku saurari bala'in da zai biyo baya. A kashe malami mahaddacin Ƙur'ani a cikin masallaci yana sallah, kuma sarki ya shiru, gwamna ya shiru, ahli sunna su shiru, kowa ya shiru. To shikenan Allah kuka tabo da Allah kuke, za ku ga abin da Allah zai muku. Ɗaya kenan. Na biyu, ku saurari ta'addanci daga ‘ya'yan Malam Ja'far. Sai sun rama wanda ya kashe ubansu. Mu kuma mun faɗa ga waɗanda suka kashe musu uba, mun faɗa.
Sai sun rama. A lokacin za ku taho wurinmu neman fatawa, mu kuma fatawanmu ita ce duk abin da za su yi su rama kisan da aka yi ubansu sun yi daidai. Hasali ma mu muna da waɗanda za su ƙarfafe su. Ni kaina na haifi ɗa yanzu yau makon shi 3 na sa mai Ja'afar, shi ma sai ya ɗau fansa. Ku tabbatar da cewa sai ƴaƴan shi, sai ƴaƴan shi da ƴaƴanmu sai sun ɗau fansa. Idan duk mun haɗu mun ja baki mun yi shiru, wanda wallahi mu ba shiru muka yi ba, wallahi ba wani medical doctor cikin almajiran Malam Ja'afar ya fito ya ce ba za a kashe Malam Ja'afar jinin shi ya tafi a banza ba, to a madadin mu ya faɗi, da bakin mu ne da yawun mu ne. Duk wanda yake gani ya kashe Ja'afar wai ya ci banza, to za a ga abin da za ta biyo baya. Don haka duk wata salafiya da za ta haɗu da izala da za ta haɗu a ce za a yi wa'azin haɗin kai, waya ce ana roƙon gwamnati, su aka kashe shi, su za ku roƙa? Su za kashe shi, kuma za ku zo ku roƙe su, mu za a yi munafunci? Mutane ga kasusuwa guda 17 muna da su a hannu, sun buɗe baki sun ce za su kashe mutum kuma sun kashe shi, yadda kun ƙyale su suna ya.